الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى اللهم والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗaukacin jama'a musulmi kalara a wannan wuri, harabar Sabana Bank, titin Ahmadu Bello a birnin Sokoto, a wannan yini na yau na 1 ga watan Ramadan, shekara ta hijirar 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kwatancin 2 ga watan 4, shekara miladiya 2022. Gashi Allah subhanahu wataala albarkaci rayuwanmu, kamar da yake cikin wani sashe na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Ramadana ila Ramadan. Allahu akbar. Allah albarkaci rayuwanmu daga wancan Ramadana zuwa wannan Ramadana. Allah, muna godiya a gare ka. Ga yadda muka saba halarta wannan majalisi, malumanmu, shugabanni, 'yan agaji, jama'a girma da arziki, shugabanni wannan majalisi daga sassa daban-daban ciki da wajen wannan jiha, da waɗanda a zahiri a wannan wuri, da waɗanda a kafofin watsa labarai suke biye da mu. Muna addu'a Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare mu. Gashi Allah subhanahu wataala amince muna halartowa a wannan shekara kamar yadda muka saba halartowa a cikin kwanaki wannan wata mai alkhairi mai albarka. Muna a wannan wuri ne domin sauraren fassarar littafin Allah mai girma, ɗaya daga cikin alkhairi da ake so a wannan wata. A wannan shekara ma Sheikh Ali Muhammad Adarawa shine ya sake zagayowa, ya sake dawowa shekara ta biyu, ya jagorance mu ga abin da za mu saurara daga littafin Allah mai girma, Alkur'ani, tare da alaramma wanda a shekarar da ta gabata da shi muka yi karatu, a wannan shekara shi ma shi ne insha Allahu yana kan hanya isowa. Muna addu'a Allah ya kawo shi lafiya, kamar yadda Allah ya kawo muna Sheikh Ali Muhammad Adarawa lafiya daga jihar Niger. Allah zaunar da Najeriya lahiya. Yan uwa jama'ar musulmi, muna addu'a Allah sa mu alkhairantu a wannan wata. Kamar yadda muka saba, wannan yini na yau yini ne na budawa, yini ne na fara karatu ga iya abin da za mu samu na kwanakin wannan wata, daidai wannan gaba bayan sallar la'asar, kamar yadda muka saba zuwa. Karatun namu zai riƙa gudana daga ƙarfe 5 zuwa 6 cikin awa guda insha Allahu. Allah yadda muna, Allah albarkaci rayuwarmu. Daidai wannan gaba, wannan wata na Ramadana wata ne da Allah ya saukar da Alkur'ani, wata ne da ake son saurare da karatun Alkur'ani, wata ne da ake so a sadaukar da lokaci ga Alkur'ani, wata ne da ake so a yi bibiya Alkur'ani, kuma shine abin da ya haɗa mu. Don haka a wannan haɗuwa tamu zan gabatar da shugaban alaramomi na majalisar alaramomi jihar Sokoto ƙarƙashin wannan ƙungiya, Alarama Awal Adam Kawar Sani, ya karanta mana abin da ya sauka na Alkur'ani, sannan mu dawo mu je ga jawabin shugabanni da hashi malam wanda Allah ya kawo muna a wannan aikin alkhairi da muke fatan mu ribantu da shi a cikin watan Ramadan. Alarama Awal Adam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Amma ana iya bayani.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
آتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد، أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Allahu akbar. Allah ya sa Ƙur'ani ya zan jagora a gare mu zuwa aljanna. Daukacin jama'a sun ka wannan haraba a wannan majalisin Savannah Bank, titin Ahmadu Bello a birnin Sokoto, inda muka saba hitowa bayan sallar la'asar na kowane yini a cikin wannan wata na Ramadan. Ga mu an ce shekara kwana, Allah ya kaddari zagayowar Ramadana, ga mu a rana ta farko, yini na ɗaya a wannan wata a wannan wuri. Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare mu. Muna maraba da marhabin da daukacin manyan mutane da ke a wannan wuri, shugabanninmu a matakin jiha, shugabanninmu a matakin ƙananan hukumomi, jama'a girma da arziki, 'yan uwa na da'awa wa'anda duk shekara ana nan tare da su, masu masaukinmu a wannan wuri wa'anda a shekara koyaushe muna tare da su, in mun ɗaga suna nan, in mun dawo suna nan. Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare mu. Daidai wannan gaba, gaba ce ta marhabin da maraba Da jawabi na maraba ga ɗaukacin musulmi da suke a wannan wuri da ma waɗanda ke saurare mu a kafofin watsa labarai iya inda suke, domin ba zan ce ciki da wajen jiha ba. Lamari na ci gaba da aka samu to ya sa kawai in kana wuri baka san iya wanda ke tare da kai ba. Daidai wannan gaba ina amfani da wannan dama in gaito shugaban wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tarayyar Najeriya reshen jihar Sokoto, Sheikh Imam Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo, ya zo ya gabatar da jawabi maraba ga abinda ƙungiya ta ƙasa ta turo mana wannan babban malami da sauran jama'a suka samu halartowa da shugabanninmu na ƙananan hukumomi da waɗanda a kullum ake tare da su a nan, 'yan agaji da 'yan jarida da sauran jama'a girma da arziki. Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo, sai ka taso ka yi jawabi maraba ga al'ummar musulmi da ke a wannan wuri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Yan uwa jama'a musulmi da mun ka taru a nan, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, kuma cikin iyawarsa da ikonsa da hikimarsa, to Allah kuma ya koma kawo rayuwarmu a wannan wata mai girma, mai alfarma, mai albarka, shi ne watan azumin Ramadan. Wasu mu ba rawar haka muna tare da su, wasu mu kuma cikin ikon Allah, Allah ya karɓi abinsa. Mu da Allah yawa wannan rayuwa ya tsawaitar da rayuwar mu mun haka a wannan wuri, to godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Allah muna godiya, Allah muna godiya, Allah muna godiya. Allah ka ƙara tsawaita rayuwarmu kuma ka ba mu rayuwa mai albarka. A kamar yadda kowace shekara idan Allah ya kama wannan wuri nake faɗi, ko bana Allah iko ne cikin iko ne ya yarda in yi wannan kalamai. A kamar yadda an ka saba kowace shekara, wannan ƙungiya ta mu ta ƙasa, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin Sheikh Imam Dr. Abdullahi Balalau da shi da shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo da National Director na 'yan agaji Injiniya Mustapha Sutti, kowace shekara sukan haɗu da sauran shugabanni na ƙungiya na ƙasa su ga ya za a yi a tura malamai kowace jiha cikin Najeriya da ma wajen Najeriya domin a je a faɗakar da bayan Allah ga irin abin da Allah ya ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce. To ko bana cikin ikon Allah, Allah ya ƙaddace kamar yadda sakatare ya bayani, malaman da ya an ka turo ba shi mana karatu, to ko bana da yarda Allah, Allah ya ba su ikon mai sai a wannan jiha tamu ta Sokoto, Sheikh Aliyu Muhammad Adarawa tare da alaramma nai, alaramma Idris Gashuwa ko yawwa alaramma, insha Allah wana nan kan hanya, in Allah ya so mai wana mai karatun dare da shi, yana sa ran haka insha Allah. To shugabannin wannan ƙungiya na ƙasa dama aikin su ne kuma abin da sun ka saba ne. Alhamdulillah, mu sai mu Allah godiya mu jihar Sokoto. Domin me? Domin a koyaushe ina faɗi cewa kafin a turo malami to za su yi tunanin wanda ya dace da jihar Sokoto, domin jihar Sokoto gari ne na ilimi, gari ne na malamai. To gwargwado sai a turo wani irin su wanda zai yi karatu gwargwadon hali kamar yadda Allah ya bashi iko tare da su. To alhamdulillah, Mallam Aliyu Adarawa ko saurari karatu ne bara, to ya so ya san da cewa To malami ne in Allah ya so wanda ya san abin da shi kai, ba suka ne, ba habaici ko zungure babu. Abin nan da Allah ya kawo shi shi aiki a jihar Sokoto, to shi ya sa ma gaba. Don haka mallam, muna fatar kamar yadda karatu bara lafiya, Allah shi baka iko. Kuma muna marhaban da kai kamar yadda ka sani, muna nan kan mu haɗe cike, ba mu da matsala wa mu wa mu. Duk inda ka gani ka ga shugaban malamai da sauran malamai, muna nan yadda muke da nan yadda ka san mu. Don haka muna maraba da zowarka a jihar Sokoto. Kuma wanga aiki da Allah ya kaddace an ka turo ka, to Allah shi baka iko ka sauke nauyin da an ka dora maka. Bayan wannan, majalisar malamai ina jinjina mata. Domin me? Domin duk wani tsari na tafsiri na kowace shekara, to shugaban malamai tare da malamai ne sukan haɗu su tsara abin da duk ya kamata a tsara cikin jiha da wajen jiha. Kuma in ya zo jawabi za ku ji irin malaman da muka tura cikin jiha da kuma wajen jiha, ina nufin ƙananan hukumomi 23. To ko bana in Allah ya so wannan tsari yana nan ga hannu ne. Bayan wannan, ina jinjina ma 'yan agajinmu, 'yan agaji bayan Allah masu aiki don Allah. Ko gwamnati za ta aiki sai ta ce mai in turo mata 'yan agaji, saboda su adda amana, su adda riƙon amana. To ku ci gaba da wannan suna da an kusan ku da shi, amana nan da an kusan ku da ita, ku riƙe ta, ku ci gaba da ita. Ko ɗazu da an ka buɗa santocin jihar Sokoto na ciyarwa, sakataren gwamnati ya yaba muku kuma ya nemi a haɗa kai da ku a yi aiki tare da ku. Don haka alhamdulillahi. Shugabannin wannan majalisa wadda muke karatu a kowace shekara, Ubangiji Allah shi ƙara mu shugabannin wannan wuri lafiya. Kuma muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Muna neman goyon baya kamar yadda an ka saba ba mu shi kowace shekara. Tun lokacin na Mal Umar Shagari na tafsiri wannan wurin, har Allah ya kawo Mallam Aliyu Adarawa yau yana karatu. To Allah cikin iko ne ya ba mu haɗin kai da goyon baya naku, shi an nasarorin da muke samu. Don haka muna roƙon yadda kun ka ci gaba da ba mu haɗin kai, muna roƙon abin nan ya ɗore har lokacin da Allah ya so. Akwai wata sanarwa wadda ne je an yi ɗazu. Sanarwar nan na ji daɗinta kuma na yi mamakinta. Bayan Allah ga da Allah kawo makwabtaka da mu, shugabannin PDP sun yi sanarwa cewa duk wani activity wanda suka yi na jam'iyya, to sun ɗage shi wannan ofis sai lokacin da Allah ya ƙaddaci tafsir ya wuce, domin me? Su ma su zo su saurari abin da Allah ya ce, abin da annabi ya ce. Don haka duk wani magoyi basu bayan nasu, idan ba sauraron karatu zai yi ba, to maganar zama wannan ofishin jam'iyya to babu shi, sai dai 'yan ƙwarorin ofisoshi waɗanda in wani saƙo ya zo akwai masu karɓa. Amma dai wani activity na party, daga ƙarfe 2 na rana an sallami kowa. Na yau kowa ya bar wurin nan, in ba ƙwarorin waɗanda in wani abu ya biyo to ga waɗanda za a gani don su ga shugabannin nan. To muna godiya da wanga goyon baya da waɗannan shugabanni sun ka ba wannan majalisi. Allah ya saka musu alheri, Allah shi biya su, Allah shi ba mu shugabanni masu irin wanga tunani. Daga ƙarshe ina wa jama'an musulmi na jihar Sokoto fata alheri. Yadda Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu wannan wata, mu yi ƙoƙari mu bai da hankalinmu ga Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda a jiha ga ya san halin da jihar mu take ciki, Najeriya mu ma mun san halin take ciki. To mu kuma koma ga Allah, mu roƙi Allah sauƙi, mu roƙi Allah ya tausaya mana ga irin halin da jihar mu take ciki da ƙasar mu take ciki. Mun samu dama tunda Allah ya kawo mu wannan wata mai albarka, to kama yadda dama ga ta faɗi gare mu. Allah mai karɓar tuwa ne idan kurakuran da muka yi mashi mun tuwa, mun tuwa kuma domin don Allah, mun tuwa kuma ba don mu koma yin wani abu wanda ya saba mu abin da ya ce kada a yi ko annabi ne ya ce kada a yi. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, shugabanninmu da Allah ya bamu, Na mulki, kamar yadda na ma bayan Allah, 'yan kasuwanmu ma ku ji tsoron Allah, ku tausaya ma bayan Allah. Masu halin mu waɗanda Allah ya ba wani abu na dukiya, ku tausaya ma bayan Allah. Wata na mai alfarma, wata na mai albarka, duk abin da ka yi to Allah zai lullunka maka. Amma haka malamai nan, ai abin gada na faɗi gaskiya ne. Don haka watan azumi wata ne na neman lada, wata ne na neman albarka. 'Yan kasuwanmu, gwamnatin jihar Sokoto, masu dukiya waɗanda Allah ba dukiya na jiha, to ku tsoraci Allah, ku taimaka ma bayan Allah. Wallahi wallahi ana cikin wani yanayi. Kowa ka dibin titin duk da garin ga yana ganin irin almajirai da mata da yara suna jaye da su. Yawon duk da suke yi, abinci na suke baɗa, ba wani abu na suke nema ba, abinci na suke nema ga bayan Allah. To ku tausaya, gwamnati ku tausaya, ku adda hakkin jama'a, hakkin jama'a na hannunku. Wallahi wallahi idan ba ku tausaya mutane ba, wallahi sai Allah ya tambaye ku, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Ku tsoraci Allah, ku taimaka ma bayan Allah, ku bi sako-sako, ku taimaka ma bayan Allah. Da wannan dan bayani da ne, ina fatar Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya da mun ka haɗa wannan wuri lafiya, Allah sa mu yi wannan karatu lafiya tun daga yau 1 ga wata har da Allah ya kai mu ko 20 da wani abu ko 30. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa a yi wannan tafsir lahiya. Mallan, Allah shi taimake ka, Allah shi taimake ka da kai da Allah ka, Allah shi baku hankuri da mu, ku yi ta hankuri da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo kenan, shugaban Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna a tarayyar Najeriya reshen jihar Sokoto. Muka ji jawabin da ya gabatar. Allah albarkaci rayuwa. Ya yabo da jinjina ga ƙungiya ta ƙasa akan sake maido mana da malam ya ci gaba da wannan aiki. Sannan kuma ya yaba ma shugabannin jam'iyya, wanda ina iya cewa su suka isko mu nan, ba mu muka isko su ba. Jama'a, ko ba haka ba? To sai muka tunto, sai suka mutunta mu ga yadda suka isko mu. To suka mutunta addini, suka mutunta tafsiri, suka mutunta wata Ramadana da mutanen addini. To Allah albarkaci rayuwa. To sannan kuma shugaba ya yi kira tsakani da Allah, kai ka ce kamar ciyawa a wannan wata za ta yi ta kowane lokaci lada, kamar dai ciyawa a wannan wata za ta fi lada kamar kowane lokaci wanda ba haka ba. Jama'a, Allah ka muna sauƙin waɗannan matsaloli. Ana cewa wajen gaba fargaba da tsoro, cikin gari tsadar rayuwa. To Allah ya muna sauƙi. To daidai wannan gaba, wannan aiki na malamai ne, shi na sa daga ƙasa aka turo Sheikh Aliyu Muhammad Sani Adarawa da Alaramma, kamar da wannan ƙungiya ita ma a jihar Sokoto ta yi irin wannan. Kuma za mu ga manyan malamanmu a matakin jiha, huskokinsu ga sunan tare da mu, tun daga mataki na jiha zuwa ƙananan hukumomi, sun zo su shaidi wannan buɗe karatu yini na farko na wannan shekara. Daidai wannan gaba nake gayyata shugaban malamai reshen jihar Sokoto na wannan ƙungiya, Sheikh Imam Umar Mai Dama Shagari, ya zo ya gabatar da jawabinsa a wannan yini na yau, rana ta farko cikin watan Ramadana na hijira shekara 1433 wanda 43 wanda muke a wannan wuri insha Allah. Na'am, Sheikh Imam Umar Mai Dama Shagari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Amma ba'adu, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Yau muna ranar 1 ga watan Ramadana, shekara hijira ta Musulunci shekara ta 1443, wanda ya daidai da 2 ga watan 4, meladiyar Isa ɗan ɗan Maryamu alaihi salam, shekara ta 2022 bisa ga ƙaddartawa. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo rayuwarmu a wannan rana, kuma ya ba mu ikon shaida da kuma halartar wannan taro na buɗe tafsirin Alƙur'ani mai girma a matakin jiha Sokoto, kuma ya sanya mu cikin bayi ne waɗanda suka wayi gari da azumin watan Ramadana. Allah ya karɓa muna. Jama'an musulmi, kamar yadda shugaban wannan ƙungiya ya faɗa, ya yi bayani mai muhimmanci, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan ƙungiya tun matakin ƙasa sukan tsara tafsirai wanda sukan tura malamai a kowace jiha daga cikin jihohin Najeriya da kuma ƙasashen waje da kuma wasu garuruwa muhimmai domin gabatar da wannan aiki na karanta Alƙur'ani mai girma da fassararsa a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadana. To, kamar yadda aka saba, kowace shekara ana turo muna malamin da zai jagorance mu wajen wannan tafsiri. Haka ma wannan shekara Allah ya ƙaddarci an sake turo muna ɗan uwanmu, abokinmu ko malaminmu, Malam Aliyu Muhammadu Sani Adarawa, shugaban malamai na jihar Neja, domin ya sake jagorantar mu wajen karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Allah ya mishi jagora. Shugabanni na ƙasa da na tsaya suka diba suka cincinta turo muna shi, to mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya musu jagoranci. Sannan a matakin jiha, wato nan ma jiha, mukan tura malamai a santoci daban-daban na matakin jiha da kuma ƙananan hukumomi a kowace shekara. To, bana ma muna da tsari kamar haka: mun tura malamai. Na ɗaya, akwai santa guda bakwai wadda wan karatun da za a yi a cikin nan babban birnin jiha da kuma irin Tambuwal da Illela, to posting ne na ƙasa. Sheikh Abdullahi Bala Lau shi ya turo su, wanda shi Sheikh Malam Aliyu Sani Adarawa zai jagoranta gaba ɗaya. Sannan akwai kuma manyan santoci na ƙananan hukumomi, hidikwatar ƙananan hukumomi da wasu manyan garuruwa da nan wasu santoci manya cikin nan babban birnin jiha wajen 56 waɗanda aka tura. Sannan a matakin ƙananan hukumomi akwai ƙaramar hukumar mulki ta Binji, wato akwai majalisu bana waɗanda za a gudanar da tafsirin Alƙur'ani a Binji Local Government majalisa 20, a Bodinga majalisa 21, a Dange Shuni majalisa 20, a Gwaranyo majalisa 22, Gudu majalisa 11, Gwadabawa majalisa 35, Illela majalisa 45, Isa majalisa 9, sannan Kebbe majalisa 13, sannan Kware majalisa 11, Raba majalisa 15, Sabon Birni majalisa 27, sannan Shagari majalisa 49, sannan Silami majalisa 12, Sokoto South biyar, da yake waɗannan manyan majalisu duk ciki suke. Sokoto North su ma huɗu, saboda waɗannan majalisu duk ciki suke. Sannan akwai Tambuwal mai majalisa 48, Tangaza 22, Tureta suna da majalisa ɗaya, sannan Wamakko suna da 20, Wurno suna da 15, Yabo suna da majalisa 33. Idan ka haɗa duk waɗannan majalisu a bana, Muna da majalisun da za a gudanar da tafsiri, majalisa 548 su ne za a gabatar da tafsirai a faɗin wannan jiha ta Sokoto. Kuma kowace majalisa tana da malamin da zai jagoranta wannan tafsiri da alaramma nai da kwamitin 'yan agaji da kuma shugabannin waɗannan majalisa waɗanda za su gudanar da, za su kula, shugabannin kwamitin tafsiri waɗanda za su kula da gabatar da wannan tafsiri da duk abin da ake buƙata na gudanar da wannan karatun. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagoranci. Sannan bayan haka, kowace waɗannan majalisu da anka ambata, kamin watan Ramadana mun gudanar da simina, waton taron ƙara ma juna sani, wanda anka haɗa malamai ɗin nan har tare da limamai da ladannai da su malamai masu tafsiri. An gabatar da, wato manya-manyan malamai sun gabatar da ƙasidu gare su da kuma kira gare su na cewa wannan aiki aiki ne na Allah, su yi shi don Allah, su kuma bari don Allah. Sannan bayan haka kuma mun yi kira gare su cewa a wannan karatu na wannan shekara, to su ba wato aƙida, kira zuwa ga tauhidi da kaɗaita Allah da komawa ga Allah, su ba shi muhimmanci fiye da komi. A wa mutane a karantar da su, a ja hankalinsu, su saki komi, su saki kowa, su riƙa Allah, su mai da al'amari ga Allah, jama'a gaba ɗaya. Sannan da kuma sanya soyayya da ƙaunar juna da taimaka ma juna. Malaman ga masu tafsiri gaba ɗaya mun kira gare su cewa su karantar da mutane, su jawo hankalin mutane game da muhimmancin taimaka ma juna da taimaka ma talakawa da gajiyayyu. Sannan kuma na gaba, wato su jawo hankalin mutane su ci gaba da yawaita addu'o'i da kuma yawaita karatun Alƙur'ani da roƙon Allah ya yaye muna irin matsalolin da muke ciki na rashin tsaro da kwanciyar hankali da yunwa da kuma tsananin rayuwa. Su ku roƙi Allah ya yaye muna wannan matsala. Sannan na ƙarshe kuma su roƙi Allah, su nuna ma mutane haɗarin ta'addanci, munin ta'addanci da zalunci da ƙwace dukiyar mutane da satan mutane da abubuwa da na ƙetare iyaka ga shari'a. To su ba da muhimmanci ga nuna ma mutane irin haɗari ne da kuma muni ne a cikin al'umma. Wannan a taƙaice shine kiraye-kirayen da muka yi ga malamai. A ƙarshe ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ina godiya ga shugaban wannan ƙungiya a matakin jiha, Alhaji Awal Suleiman Romo, saboda matsayin shi na shugaba, to duk abin da anka tsara na tahiyar da wannan ƙungiya, musamman majalisar malamai, to zai cewa sami'ina wa aɗa'ana, mun ji mun yi biyayya. Yana ba mu haɗin kai sosai, muna godiya gare shi. Allah ya ƙara ba shi ƙarfin gwiwa na ba mu haɗin kai da kuma dauriya game da wannan jagoranci. Sannan ina godiya da malamai waɗanda ake waye da ni, 'yan majalisa, 'yan majalisar zartarwa, waɗanda kowane sati duk Alhamis muka haɗu mu yi shawara, ko ba ga azumin watan Ramadana ba, za a yi shawara, to gobe Juma'a masallatai mi ya kamata a yi, satin ga wani wa'azi ya kamata a yi, mi tuzgo, mi samu gaisuwa, ta'aziyya, addu'o'i da sauran abubuwa da sulhu da al'amura. Kowace Alhamis malaman gana sakin ayyukansu, muna haɗuwa muna gudanar da irin wannan aiki. Muna godiya gare su, Allah ya saka da alkhairi. Sannan a ƙarshe ina godiya kamar yadda shugaba ya yi ga shugabannin wannan majalisa, sarki na wannan majalisa da liman da 'yan majalisarsa. Tun lokacin da muka fara wannan tafsiri, gaskiya duk shirye-shiryen da aka yi ana yi tare da su, kuma suna taimakawa, ba mu taɓa samun wasu matsaloli gare su ba. Allah ya saka musu da alkhairi. A ƙarshe ina godiya ga 'yan agaji, Allah ya saka muku da alkhairi irin haɗin kan da kuka ba mu, da sauran dattijan wannan ƙungiya da mawadata masu ba mu tallahi da taimako, duk muna godiya gare su, Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna godiya ga duk wani wanda ka sa hannu ne game da wannan al'amari da masu tahowa saurare, duk ina fatan alkhairi. Allah ya sa mu gama lahiya, mu yi wannan azumi lahiya, mu ƙare lahiya. A ƙarshe ina roƙon Allah ya wa wannan babban malami namu a Sheikh Aliyu Sani Adarawa jagora, ya aza shi bisa ga abin da yake so yake yarda da shi, da alarammansa da malamanmu masu wa'azi na jiha gaba ɗaya da santocinmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Sheikh Imam Umar Mai Damma Shagari kenan.
Shugaban majalisar malamai na Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna reshen jihar Sokoto, wanda muka ji jawabinsa da ya gabatar a wannan yini na yau da muke buɗe tafsirin na azumi wannan Ramadana na shekarar hijira 1443 a harabar Sabana Bank, titin Ahmadu Bello Way a birnin Sokoto, inda muke hitowa a kullum bayan sallar la'asar. Allah ya kama muna, ya shiga cikin lamarinmu, ya yarda da mu, ya sa aljanna zama koma a gare mu. Yan uwa jama'ar musulmi, daidai wannan gaba mun iso wanda za mu ji jawabin buɗe karatu daga Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa, wanda karo na biyu kenan yana shigowa Sokoto a cikin wannan wata mai albarka domin gudanar da wannan aiki. Mu dibi yanzu abin da shugaban malamai ya ambata, wurare sama da 500 za a karanta littafin Allah a fassara shi. Allah, muna tawassuli da wannan, Allah ka muna sauƙin wa'annan musibbu.
Amin.
Yan uwa jama'ar musulmi, Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa da ake gani, mun sa wannan majalisi kamar da shiga masu malamai rufe da godiya ga jama'a wannan wuri masu masaukinmu. Shi kansa Sheikh Imam Umar Mai Dama Shagari, shekaru da suka gabata shine ya fara tafsiri a wannan wuri. Daga nan ne Allah ya kawo mana Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe. Daga nan ne Sheikh Habibu Yahaya Kaura ya shigo. Daga nan ne kuma Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe ya sake dawowa. Sannan kuma Dr. Abdullahi Sale Pakistan, farfesa a yanzu, ya shigo. Sannan Sheikh Umar Abakar Jiga ya shigo. Sannan kuma Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa. Kai, Allah albarkaci rayuwa. Allah ya sa mu kare a wa'annan ayyuka na alkhairi. Kamar da shugaba ya faɗa ne, duk sanda muka zo a wata shekara za ka tara sanda muke dawowa ba da wasu ba. To Allah ya gafarta musu, mukan Allah ya ban mu mu yi ta tahiya. Amma an san ai za a kai ga gaba, za a kai ga gaba, amma dai mu yi ta surhawa. Allah albarkaci rayuwarmu. Daidai wannan gaba za mu ji jawabi na buɗe wannan karatu da fara shi daga Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa, wanda shine Jama'atu Zaɓe shugabanni ƙarƙashin Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau na wannan ƙungiya Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna tarayyar Najeriya suka turo ga gabatar da wannan aiki. Allah shiga fatta malam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، أي مي صلاتي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa musulmai da muka haɗu a wannan majalisi, shugabanni na wannan ƙungiya ta jihar Sokoto da kuma 'yan agajinmu da 'yan uwa masu sauraro duka na kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Daga farko ina farawa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu, ya taimake mu, Ya ɗaura mu akan rayuwar musulunci, kuma ya ɗaura mu akan hanyar ilimi na wannan addini na shiryan manzo sallallahu alaihi wasallam. Dan wannan ba komai ba ne illa taimakonsa. Allah ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Babu aikin da yafi wannan aiki albarka a duniya. Inda akwai shi da shi zai sa annabawa su yi, to babu kamar shi. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Allahu akbar. Saboda haka albishirinku shugabanni, albishirinku gwamnati masu taimakon wannan da'awa, albishirinku mawadata masu taimakon wannan da'awa. Allah ka ƙara muna ƙwarin gwiwa a cikin wannan aiki. Sannan ina godiya karo na biyu zuwa ga shugabannin ƙungiyarmu ta ƙasa, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙarƙashin jagorancin Dr. Imam Abdullahi Balalau hafizahullah, da kuma jagorancin shugaban kwamitin da'awa na tafsir da yada addinin musulunci bisa da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, a Sheikh Sautu Sunna Yaqub Musa Hassan Katsina, da kuma shugaban majalisar malamai ta wannan ƙasa, a Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, da sauran abokan aikinsu, Allah ya musu jagoranci. Sannan na uku, ina godiya zuwa ga majalisar zartarwa ta wannan ƙungiya ta jihar Sokoto, ƙarƙashin jagorancin Alhaj Muhammad Awal Suleiman Romo hafizahullah, da shugaban majalisar malamai a Sheikh Umar Maidamma Shagari hafizahullahu wara'a, da kuma daraktan agaji da dukkan 'yan majalisar su, ina fatan Allah shi muku jagoranci. Sannan godiya ta zarce zuwa ga dukkan mutanen kirki da ke taimakawa a cikin wannan aiki na alkhairi, wato hukumominmu, tun daga mai girma gwamnan jihar Sokoto da kuma mai alfarma sarkin musulmi da kuma wato sauran jagorori na wannan jiha da ke ba da haɗin kai da gudunmawa a cikin wannan addu'a, a cikin wannan da'awa. Muna fatan Allah ya masu jagoranci. Haka nan mawadatanmu, 'yan kasuwa, ma'aikata, manoma da dukkan masu fafutuka su nemi na kansu, su nemi halas, har su taimaki addini da abin da Allah ya ba su. Muna musu addu'a da godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Majalisar mu ta agaji, kamar yadda shugaba ya bayani, ya ce bayan Allah masu aiki don Allah. Allah ya taimake mu da haka. Ni ma Allah ka raba ni cikinsu in zama bawan Allah mai aiki don Allah. Kun ga wannan gabar, babu wanda ya ci riba wannan tafiya kamar wanda ya haka, ya zama bawan Allah kuma ya aiki don Allah. Allah kaɗai ya san mai yi don Allah cikinmu. Allahumma ja'alna minal mukhlisin. Allahumma dahhir qulubana minan nifaq wa a'malana minar riya wa alsinatana minal kadhib.
آمين. آمين. آمين.
Innaka ta'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Muna godiya ga 'yan midiya wanda ke yada aikin alkhairi, wayanda suke ko da yaushe suna nan suna tsare su ji kalma ta alheri su yada, su ji wadda bata dace ba su goge, ba su yadawa sai mai kyau. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya ga mutanen wannan wuri na wannan majalisa da suke ba da haɗin kai, da dukkan makwautan wannan majalisa da waccan majalisa da za mu zo an jima ta Anguwar Rogo, dukkan makwautanmu da suke zaune da mu, muke zaune da su lafiya. Kamar da sakatare ya ce, mutanen girma da arziki, Allah shi ƙara mana girma da arziki. Barakallahu li wa lakum. Shugabanninmu na wannan jiha, muna ƙara godiya da tarbon da aka yi muna da kuma masauki da aka sauke mu da dukkan kula da kuma yin abin da ya kamata. Allah ya sa cikin mizani. Allahumma ad'im man ad'amana waski man saqana. To bayan wannan kuma sai saƙon shugaba ta wannan ƙungiya ta ƙasa, shugaba na wannan ƙungiya ta ƙasa.
Wato shugaba, na ji bayanin shugaban majalisar malamai, an tura masu da'awa zuwa ga majalisai na tafsiri da da'awa da karantarwa a cikin wannan wata mai girman albarka har majalisi 500 ko sama da haka. To yaya labarin ta ƙasa? Shi ko shugaba na ƙasa ya tura masu da'awa, masu tafsiri, masu karantar da sunna manzo sallallahu alaihi wasallam, alkitabu was sunna ala fahami salafil umma, sama da majalisi 10,000 a wannan shekara. Sama da majalisi, masallaci, makaranta, malamai da aka zaɓa na ƙasa aka tura sama da mutum 10,000 a cikin Najeriya da kuma wajen Najeriya. Allahu Akbar. Wannan muna fatan Allah shi karɓa muna. Wannan shine tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya gabata, mu zama masu yawo ta wurin yaɗa wannan addini na musulunci. Shugaba na ƙungiya na gaida ku dukkan jama'a gaba ɗaya, sannan shugabanni da suka karɓe mu a keɓance, yana ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan haka shugaba ya umarci dukkan malamai da aka tura tun daga mataki na ƙasa har zuwa na ƙasa, yana umurtar su da su ji tsoron Allah a wajen wannan aiki, kuma su kira mutane su tabbatar masu su rayu akan wato aƙida ingantacciya wadda Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallama da ita. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah ya nufe shi da alheri zai ba shi fahimtar addinin musulunci. Idan ka duba sharhin Amiru San'ani wanda ya masubulus salam, sai ce yufaqihuhu fid din wa huwa ma'rifatul kitabi was sunna, shine sanin Qur'ani da sunna. Duk mai son kansa da alkhairi ya tabbatar ya nemi ilimin addinin musulunci, kuma ya nemi ilimi mai amfani. Ilimi mai amfani shine ka san me Allah ya farlanta maka kuma ka riƙe ka aikata. Kowa ya san wajibinsa kuma ya tsare wajibinsa tsakanin shi da Allah, wajibinsa tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibinsa tsakanin shi da dukkan waɗanda yake mu'amala da su. A yi kyakkyawar aƙida ba shirka, a yi kyakkyawar ibada ba bid'a, a yi kyakkyawar mu'amala ba ƙarya, ba zalunci, ba cin amana. Allah ya taimake mu da riƙon da wannan wasiya. Sannan kuma ya ce mu dage da addu'a da roƙon Allah ga wannan ƙasa tamu, Allah ya kawo mana mafita daga halin da muke ciki, Allah shi yaye mana matsaloli da tashin hankali na matsalar tsaro da muke ciki. Sannan shugaba yana kira, kuma ya ce mu yi kira ga dukkan mawadata, kamar yadda shugaba na wannan ƙungiya ta jiha ya yi bayani, ya ma riga ya isar da wannan saƙo, domin duk tahiya bai tsari insha Allah za ka cimma daga sama har ƙasa akwai kyakkyawan alaƙa. In za a yi magana za ka ji akwai alaƙa. To lalle yana kira na musamman ga masu mulki da mawadata su ji tsoron Allah, su buɗe ƙofofin arzikin da Allah ya ba su. Wa malakum Allah tunfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi.
وما لكم ألا تنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Allah ran kahin wannan ayan ma wadda ke kahinta. Aminu billahi wa rasulihi.
آمنوا بالله ورسوله
Wa anfiqu.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Na'am, Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi. Ku yi imani da Allah kuma da manzonsa. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku kuma ciyar daga abin da Allah ya sanya ku masu kula da shi, 'yan tsaro, 'yan gadi. Duk dukiyar da kan mallaka Allah ya ce gadi ya baka, kuma ya ce ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ya baka kula da ita da tsaro ne. Ashe wai kai da dukiyarka duk na Allah ne. Saboda haka baka da ikon kai yadda ka ga dama da dukiyarka.
Da yawa masu dukiya suna ganin kamar su suna da ikon sai abin da suka ga dama da dukiyarsu. Haka ne? Sai mutum ya ce ai shi ke da kuɗin shi, don haka shi zai yadda ya ga dama da dukiyar shi, ba wani ya nemo mashi ba. Allahu akbar. Akwai wani, akwai wanda ya yi ka kuma ya baka basira hanyar da ka bi ka nemo din, kuma ya hore maka. In ka tuna kila akwai kakanka ko wani kakan kakanka ko ma kila mahaifinka bai da wannan abin. Ashe zaɓi ne na Allah. Don haka Allah ya ce ku yi imani da Allah kuma ku ba da abin da Allah ya ba ku ajiya. Wannan
Aminu billahi wa rasulihi.
Eh, wa anfiqu.
Na haka ne.
Saboda haka wannan muhallin shahid, Allah ya haɗa imani da ba da sadaka, imani da taimakon bayan Allah suna tare. Ashe in akwai imani za a samu me? Za a samu taimakawa. Sai kuma ya dawo ya ce wa malakum Allah tunfiqu.
وما لكم ألا تنفقوا مما جعلكم وما لكم ألا تؤمنوا بالله ورسوله.
Wa malakum alla tu'minu billahi. War rasulu yad'ukum. War rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum.
والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Ka gani da yake ce ya hada imani da sadaka taimakawa, sai ce dan me ba za ku yi imani ba da Allah nan da ya halice ku? Akwai hujja mu ce ba mu yarda da Allah ba? To kuma sai ya ce can gaba wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah. Me yasa ba za ku ba da taimako ku taimaki addinin Allah, ku taimaki bayan Allah ba? Saboda haka kowanne akwai zargi idan ba a yi ba. Ya yi umarni yin imani dole ne, yin taimako dole ne, sannan kuma ya zargi ga wanda bai yi imani ba, kuma ya zargi ga wanda bai sarka ba. Don haka duk wanda Allah ya ba ya hito ya yi abin da ya kamata a wannan lokaci kuma ga waɗanda suka kamata. Domin ko da sadakan za a yi, Allah ya tsara maka duk abin da za ku bayar ku fara da na kusa, iyayenku, sai kuma me makusanta dangi, sai kuma me marayu, sai kuma me sai sauran talakawa. Yas'alunaka ma za yunfiquna.
يسألونك ماذا ينفقون. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وبني السبيل.
Allah na gani kuma wa ma tunfiqu.
وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
To kun ganan sahabbai tambaya suke yi, su da aka ce su yi sadaka sai suka ce nawa za mu bayar Allah, saboda imani da yin sadaka. Allah ka ce mu yi sadaka, mu yi taimako, nawa za mu bayar? Shine waccan ta farko kafin wannan, yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqat qul al'afu.
Qul al-afwa, na'am.
Barakallahu fik. Suna tambaya ka me za mu bayar, ma'ana wa za mu ba, eh me za mu bayar, nawa za mu bayar? Sai ce al'afu, abin da ya rage. In ka hidda ce na azumi, eh an sai suga, an sai madara, an sai an sai an sai an sai an sai komi wanda za a yi buƙata, to al'afu sauran da ya rage ciki za a bayar. Eh cikin sauran nan, cikin sauran nan. Yawa kana da mota hawa, mota guda ta ishe mota hawa ko bata ishe shi ba? Ina masu motoci? Eh ai ɗaya ba ta isa malam, in ta lalace to biyu, to uku, ga taka, ga ta iyali, ga ta yara, ga ta kai mutane makaranta, to duk sauran nan al'afu, hadda ta gona a cire mai zuwa gona, duk an cire na lalurori, to sauran na al'afu. Rigunan sawa ga sunan, ga ta zuwa kaza, ga mai kala kaza, ga mai kala kaza, da hulunar takalma, in an cire wanda kake buƙata, duk sauran nan sun zama al'afu. Sauran miliyoyin nan da a can aje wayan ga in an cire wanda za ku ci kai da iyalinka haka mutu, to sauran nan al'afu ciki za a ɗiba. Kun san akwai masu irin wannan dukiya ko? In an cire duk lalura shi da shi da iyalin shi gaba ɗaya har mutuwa, akwai al'afu ko babu? To ciki kai a ɗauke shi ma a bayar in imani ya kai can. In bai kai ba a raba biyu a bada ɗaya, in bai kai ba a kasa uku, in bai kai ba a ɗiba a 'yan musu.
To babu alheri ga wanda bai iya yan mutane. Daga nan sauran babu sauran imani, babu sauran imani. Ba ka iya bayar da sauran duka, ba ka iya raba biyu ka ba da rabi, ba ka iya kasa uku ka ba da ɗaya, ba ka iya yamma mutane ɗiba ko yaya ne ba amma iyakance ba. Kai, babu alheri. Allah ya sauwaka. Don haka shugaba yana kira ga ayi ƙoƙari a ga cewa an yalwata. Kun duba, duk wanda ya duba wannan taron da aka yi na buɗe masallaci a gaban shugaban ƙasa, shugaba ya wannan magana, ya ce shugaban ƙasa a buɗe asusu, a buɗe, a buɗa, a buɗa, a taimaka wa mutane, a sassauta wa mutane, a yi ƙoƙari. To haka ake so. Allah ya taimake mu. Shugaba ya wani tsokaci a ƙarshe, ya ce ƙasanmu na cikin wani hali, bai kamata kuma a ce an zura ido ana ganin abun na ci gaba da tafiya a haka ba. Ƙasa mai gwamnati, ga shugaban ƙasa, ga minista, ya ce ina ministan tsaro, ina ministan sadarwa, har a ce 'yan ta'adda sun zo da makamai, har sun je sun sa wani abu sun dasa a hanyar jirginmu na ƙasa tsakanin Kaduna zuwa Abuja, har sun kayar da jirgi, sun ɗauki na ɗauka, sun kashe na kashewa, har sun wuce. Sai daga baya jami'an tsaro suka zo nan, da suka zo kuma sun iyaka ƙoƙarinsu, an yaba musu da wannan, amma bai kamata a ce haka tana faruwa ba. To ai wancan ma an fara taɓa manya ne, an fara taɓa manya ne. Mu nan mu kan mun riga mun gasu, mun ƙonu, mun satu. Mu yanzu mu wannan ma yan malici a gare mu. Cikin Ramadan bara aka zo kasuwa na ci, shanun da aka sayi aka ware ba a ɗauke ba, wayanda aka kasa ana talla ana cikin ciniki, wayanda aka koro ba su ma shiga kara ba, wayanda ake lodi ga mota da wayanda aka riga aka loda ba a wuce ba, duk aka kwashe aka wuce. Kuma shikenan a gargado shanu ga su nan iyaka ido, su zo su gito gari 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 su wuce, ba mu san iyaka ba. A zo gari a kashe, a ɗauke, a ƙona abincin da ya rage, wanda ke nan cikin shago an ɗibi abin da aka ga dama a garwaye nan ɗaya kada mai amfani da shi. Wannan irin ƙiyayya wace irin ƙiyayya ce? Wasu irin mayaƙa ne ke yaƙan mu haka? To amma wallahi alhamdulillah, mu dai a nan jihar Niger kwanan nan mun ga sauƙi. Allah ya ƙara mana shi, domin wani irin bala'in kora da suka yi ma shanu, sun zo za su wuce da su. To waɗanda suka koro, waɗanda ke kariya ga masu kora shanu kam, ina ganin da ƙyar a samu mutum ɗaya ya hita. Duk Allah ya maganin su. Amma shanun kuma ya aka yi suka sun wuce? Allah ɗaya san wannan sirrin abu. Shanun kuma an wuce da su, ta yi musu daɗi, kuma wasu suka sake hitowa, su ma suka ɗibo, sai da suka je na suka kashe muna na kashewa, har da DPO suka je suka koro shanu. To su kuma na aka haɗu da su da jami'an tsaro. Wannan su kuma shanun Allah ya taimaka ba wanda aka wuce da shi. Su masu korar shanun kuma ba wanda ya tsira bi iznillah. To tun daga wannan lokacin kuma suka sake na uku zuwa Bangi, nan ma suka zo kuma Allah ya taimake mu aka kashe da kashewa, wani suka ranta cikin nakare. To daga nan muna nan cikin sauƙi. Allah ka kara kawo mana sauƙi. Kuma an kawo sojoji an aje, suna nan tsaye ko ta kwana. Muna fata Allah ya taimake su ci gaba da yi tsakani da Allah. Wallahi akwai hanyar bi, sai dai in ba a bi ba. Akwai hanyar bi, sai dai bi ba bi ne ba a yi. Wani wuri ba a bi, wani wuri kuma ana yi. Allah ka taimake mu. A ƙarshe ina godiya, ina kuma ta'aziyya ga wayanda suka riga mu daga bara rabuwan mu zuwa wannan lokaci. Allah ya gafarta musu. Daga ciki akwai sakataren majalisar malamai, Malam Yahaya Gidadawa. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu wa akrim nuzula wa wasi' mudkhala. Allah ka gafarta mishi da sauran yan uwa da kuma duk wanda suka samu jarabawa, da magajin garin Sokoto da mahaifiyarsa da dukkan wayanda suka riga mu, Allah ka ji kansu, kai musu rahama. Wanda kuma aka jarabce su ko yan uwansu ko daukewa ko kashewa ko ƙona musu gidaje ko abinci, musamman abin da ya faru hanyar Sabon Birni, Wanda ba wucewa ta ne aka samu wannan musiba, aka ƙone mutane cikin mota. Kun tuna da su ko? Allah gafarta musu, Allah ya tona asirin azzalumai, Allah ka kare ta mu da gwamnatin. Ba ƙaramin matsala ba ce. In muka sake muka zauna kawai a kore mu ta gudu, in aka ce gudu za mu yi ta yi, wannan ƙarar da mu za su yi kuma su kwashe arzikinmu. Saboda haka ba mu da mahita illa mu tsaya. Wa a'iddu lahum mastada'tum min quwwatin wa min ribatil khayl.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل.
To yayi, barakallahu fikum, yayi, barakallahu fikum. Ana nuna lokaci yayi. To saboda haka a gaskiya dole kowa ya iyaka abin da yake iyawa wurin taimakawa wajen ganin ƙarshen wannan masiba. Kowa da abin da yake iya yi, to kowa ya abin da yake iya yi. Abin da baka iya yi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, amma dai baka iya kasa addu'a da ibada da sadaka da roƙon Allah. To mu dage da addu'a a cikin wannan wata, mu dage da addu'a da ibada da gyara da tuba, domin duk wannan ƙarshe zai koma ga wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allahumma afu anna ya rabbal alamin. Na so in karanta wata shawara ga muminai ga wannan wata na Ramadan, shirye-shiryen da ya kamata mutum ya yi don ya kwashi lada ya tattara ya wuce tun daga a hitowa alfijir har zuwa ƙarshen dare. Sai dai mu bar shi don insha Allahu wani lokaci zai samu shiga da ikon Allah, ko a can majalisi na dare. Hadha wallahu almuwaffiq wal hadi ila sawa'is sabil. Barakallahu li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Sheikh Muhammad Aliyu Sani Adarawa kenan, babban malamin da wannan ƙungiya ta turo a jihar Sokoto, wannan majalisi harabar Sabana da Angorogo, jagoranci karatu marece da kuma bayan sallar isha'i. Allah ba da iko, Allah ƙarfafa mu. Yan uwa, wanda ya kawo mu ƙarshen buɗe wannan karatu yini na yau, yini na farko. Gobe insha Allah ci gaba ne da karatu. Haka ma in an jima Angorogo bayan sallar isha'i da asham ci gaba ne da karatu insha Allah. Allah albarkaci rayuwarmu. Daidai wannan gaba ina gayyata Sheikh Imam Abubakar Umar Marafa Silame, babban liman masallacin na Bilal bin Roba da ke Mabera, ya zo ya rufe muna da addu'a. A roƙa muna Allah, addu'a mai azumi karɓaɓɓiya ce, mana maganin wannan yanayi, ya yalwanta mu, ya wadata mu.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Allah, muna roƙon kan ga taro namu, Allah ka sa mashi albarka. Allah, wannan malami namu da aka turo, Allah ka ƙara bashi basira da fasaha, Allah ka ƙara bashi nasara wajen gabatar da wannan aiki da Allah ya sa aka turo shi gabatar da shi da alaramman sa. Mu kuma da mun halarta, Allah ka ba mu ladaji da aikatawa. Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Allah, muna roƙon duk wanda ya taimaka da hukuma da sauran ɗaiɗaiku domin ganin an ci nasarar wannan gabatar da wannan tafsir, Allah ka taimake shi. Allah kuma buƙatun mu gaba ɗaya. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.